Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa, kuna tare da Muhammad Jamil da ke jihar Katsina. So wannan yanzu ba da ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu je mu trade na P2P, yadda za ka so coins da kuɗinka na account na banki, za ka so coins ka sanya a Binance ta coins. So wannan system ɗin a yanzu a Najeriya ba su amfani da shi. So ga wanda muka fi amfani da shi nan, P2P. In ka so ka taɓa nan zai kai ka, ko kuma in ka dawo sai ka taɓa nan daidai setting wallet, P2P wallet. Ga shi, da ka zo ka taɓa nan za ya kai ka directly to inda muke nema. Muna zuwa nan yana kawo nan guraren, to sai mu zo mu diba nan, ga P2P nan. So da ka zo kai tsaye sai ka je ka taɓa P2P. Zai loading, zai kai ka still, sai ka zo ƙara taɓa P2P. Ga shi nan, sai mu taɓa P2P, sai kai mu inda ake hulɗar saye da sayarwa. So a nan guraren ya ta'allaka da wani coins kake so za ka saya. USDT ne ko BTC ne ko BUSD ko BNB ko Ethereum ko Nigerians dai, ga nan ba a cika amfani da wannan Nigerian ɗin ba. So wannan gurin saye kenan, haka zalika gurin saidawa ma duk kusan abin ɗaya ne. To in ka fahimci wannan, shi ma za ka fahimci wancan, ka ga yadda sell yake. Amma shi farashin saidawa ya fi farashin saye tsada, saboda kai saida kake so kai, shi kuma wancan so yake zai saya. So bari mu je mu diba, muna so za mu je mu sayi na dubu order za mu ta 5,000, kuma akwai wanda shi ma ina so zan mai order ta 7,000. To kai tsaye sai ku bi mu, sai mu diba sai mu gani. To ga price na USDT nan. Kafin kai trade, ɗan uwa, ya kamata ka lura da wasu 'yan abubuwa kamar wannan. Kaga wannan shine nickname ɗin shi, Sa'e. To kafin kai trading da shi ya kamata ka ɗauki sunan nan Sa'e ka rubuta shi a wani guri ka ajiye, kuma ka diba wannan trade amount ɗin da ya yi da kuma percentage ɗin da ya samu a Binance. Wannan shine percentage da ya samu a na Binance, wannan shine total na trade ɗin da ya yi. So ka lura da wannan da kyau ko ma waye. Sai kuma wannan tambarin na banki, akwai wanda ba banki suke amfani da shi ba, suna amfani da katin waya ne wajen sai da an fi samun wannan matsalai. To ka kula da waɗannan abubuwan nan guda uku, features ɗin nan. So sai kuma abin da za a ƙara kula da shi shine ka ga limit ɗin shi wannan, dole sai in za ka sai coins da ya kai na 153,500 da naira 47 zai saida ma shi a wannan price ɗin. So ga total USDT ɗin da gare shi, duk ma'ana guri kowa ma da za mu je haka yake, kowa da kowa. Abin da za ku lura da shi kenan. Shi kuma kun ga username ɗin shi nan, Geeks. To shine username ɗin shi. So wannan kenan. Kun gani ko? To yanzu za mu je kai tsaye wurin da za mu je za mu saya. Za mu diba na daidai kuɗinmu na 5,000. To bari mu ta scroll down, kuma kuna lura za ku ga price ɗin nan na caccanzawa. Saboda me? The more za ka saya, the low price. To bari mu taimaka diba, mu muna son za mu nemi na wanda zai saida mana na 5,000 ne kai tsaye. So ga nan muna ta diddiba dai muna gani, muna ta diddiba muna gani. Amfanin cewa ku rubuta sunan nan shine idan mutum ka tura mashi kuɗi ka samu matsala ta network, order ka ta ƙare, to kuɗin kuma sun riga sun shiga cikin account ɗin shi, sai kai sauri sai ka dawo sai ka katse wannan order, sai ka sake creating sabuwar order, sai ka nemo sunan shi, sai ka sake sabuwar order. Amfanin rubuta sunan shi kenan. So kun ga kamar ga wani nan, T-Mac Exchange, username ɗin shi kenan. In mun je muna nema za mu nemi real name ɗin shi. Ya yi trade ƙwara 34 kuma ya samu percent 89 point wani abu, kuma kun ga zai iya bamu na 5,000. So bari mu tai kai tsaye gurin shi mu ce za mu saya. In mun je ƙasa ma za mu je, amma kun ga price ɗin zai bamu 496, sai mu ce buy. Ga buy ɗin shi mun shiga. To da mun tafi buy zai dawo da mu nan gurin. Me za mu rubuta? Dama za mu ce na 5,000 muke nema. Maximum. To wannan gaskiya ba zai bamu na wanda muke so. Bari mu koma baya sai mu diba mu ƙara nemowa mu ga wanda zai bamu daga kan na dubu yawa. To ga wani nan, 4,000 zuwa dubu, ga nan gurin EOBE, za mu ce buy. AD has update, please refresh. An yi updating na wannan, bari mu refresh ɗin file ɗin kenan. So bari mu dai ta tafiya, kada mu zo mu cinye time ɗin ba mu abin da ya dace ba. So ga wannan za mu sai nashi daga 5,000 zuwa 6,000. To Sai mu zo nan guraren, ga sayan abubuwa nan, by crypto za ka siya ko by fiat. By fiat shine by naira ka ta Najeriya, sai mu ce by shi muke so za mu siya. Kun ga transfer ɗin shi ta banki ake yake buƙata za a yi mashi. Sai mu ce okay, mun yadda. Sai mu zo mu danna kuɗin mu nan guraren 5,000. Kun gan shi ko? To zai ba mu USDT 10.6 USDT a 5,000 kenan. Sai mu ce to ya za mu yi? Ai muna so. Sai mu je mu ce to buy USDT. Kun gan shi ko? Mun ce buy. To in ka zo nan guraren, ɗan uwa, kafin ka tura mashi kuɗi ka lura da waɗannan abubuwan nan. Sai ka zo ka diba payment method ɗin shi nan guran. To kun gan shi nan guraren. Kun ga sunan shi nan. Kun ga kuma account number ɗin shi nan. Kun ga account bankin da yake amfani da shi nan, Kuda. To in ka zo nan guraren, ka ga ɗan guri nan? Nan za ka taɓa, za ka yi copying na shi Kuda account bank ɗin shi. To idan ka kwafa kawai yanzu kana so ka riƙe shi, ga kuma inda za ka taɓo shi nan, yana ma magana cewa ga message can gurin yana online, sai kuma nan in kana so za ka kiran shi ta waya. Nan kuma yana ma indicating time kafin wannan lokacin ya tafi, ya zamanto ka riga ka gama komai kafin wannan time ɗin ya ƙare. To yanzu kai tsaye sai mu je mu ce to transfer next. Kun ganta ko? To muna taɓa transfer next. To yanzu abin da nake so in kawo ku nan in nuna, kun ga yanzu mun riga mun nuna cewa su can Binance ɗin mun gaya masu cewa mun riga mun tura kuɗi, yanzu muna jiran ya mana releasing na coins. To ba zai mana ba har sai ya ji kuɗi sun shiga account ɗin shi. To yanzu misali kun gani ko, wannan gurin number wayar shi ce, nan gurin wannan ce. Idan mun riga mun tura mashi kuɗi mun ji shiru shiru bai turo ba, za mu iya kiran shi ta number waya mu gaya mai cewa mun turo kuɗi muna jiran bai releasing na coins ɗin mu. Kai tsaye mu danna number waya, kun ga number wayar shi ta fito. So yanzu ai kun ga ba mu tura ba, na yi ƙarya cewa na riga na yi ko. To idan kuma wannan time ɗin ya yi, wannan time ɗin ya riga ya ƙare bai releasing na coins namu ba, kuma ka kira shi ya ce shi bai ga wani transaction ba, to ka ga nan na ake appeal. To za ka yi reporting ɗin shi nan gurin, sai ka ba su wancan transaction slip ɗinka, kai saving ɗin shi ka ajiye cikin abinka for references. Idan ka ajiye shi, idan ya ce bai gani ba, ka tura masa sunan kai appeal ɗin shi, su za su baka coins ɗinka, shi kuma can za su tura mai wannan slip ɗin su ce ya je can Kuda bankin shi ya binciki kuɗin su shin shigo. To da ka zo daidai nan guraren kawai ɗan uwa, sai ka minimizing, sai ka garzaya, sai ka je kai transfer ɗin kuɗin ga wannan account ɗin. Wannan account ɗin sai ka ruga ka kai mai transfer na wannan kafin wannan 'yan mintuttukan su ƙare. Wannan kenan. So haka ake. Inda yanzu kun ga ba sai zamu ba, sai mu je mu canceling na order mu inda mun ce mun to, amma yanzu order kenan. In na riƙe shi haka ba wanda zai ƙara sayan coins gurin shi until sai ya tura mana coins. Babu wata hanyar za a ce wai an man 419 a nan guraren, babu ita, ko scamming ko wani abu. In haka ka kayi scamming, to kai ka je ka ɗauki wannan account number ɗin shi ka tafi private ka kirawo shi ka ce ina son su so kaza kaza, ka tura mashi kuɗi yayi shiru ya ƙi turo maka coins, to shine wannan. Amma a nan wallahi bai isa ya cinye maka coins ba ɗan uwa. Wannan kenan. Ina fatan Allah Ubangiji ya sada mu da ku a bidiyo na gaba. Bisalam, naku Muhammadu Jamil, jihar Katsina.